Faɗakarwa, jigo, ka gyara zuciyarka, ba duk abin da kake faɗa a baki ba ne a zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau cikin wannan fitowa ta musamman ta shirin faɗakarwa daga Alfa'ida TV, za mu yi duba ne ga abin da yawancin mutane suke mantawa da shi, zuciya. Zuciya ce ginin mutum, idan ta gyaru, komai zai gyaru, idan ta ɓaci, to rayuwa gaba ɗaya za ta rikice. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "Dalle a cikin jiki akwai wani tsoka, idan ta gyaru, duka jikin zai gyaru, idan ta ɓaci, duka jikin zai ɓaci." Dalle ita ce zuciya. Yau muna ganin mutane suna sallah, suna azumi, suna karatu, amma ba a ganin tasirin hakan a rayuwarsu ba. Me yasa? Saboda suna faɗi da baki kawai, amma zuciyarsu cike take da riya, hasada, kishi da yaudara. Tambayarka ita ce, me zuciyarka ke ɗauke da shi? Kana faɗin kalmar insha Allahu, amma zuciyarka ba ta yarda ba. Kana cewa wallahi ina son ka, amma zuciyarka tana ƙin mutum. Kana faɗar Allah ya saka maka da alkhairi, amma kana jin haushin abin da aka samu. Wannan matsala ce mai hadari. Allah yana duba zuciya ne ba fatar baki ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah baya kallon sururarku ko dukiyarku, amma yana kallon zuciyarku da ayyukanku. Hadisi Muslim. Saƙon ƙarshe: Ka gyara zuciyarka kafin ka gyara labarinka. Ka daina mayar da addini ‘'yan motsi kawai. Ka yawata yin istighfari, ka tsabtace zuciyarka daga ƙiyayya, hasada, riya da ƙarya. Ka kasance mai zuciya mai tsarki, don Allah yana kallon zuciya ba kamanni ba.